إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya kaddara saduwanmu da 'yan uwa a wannan rana ta yau Talata, muna 20 ga watan Safar, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 30 ga watan 10 shekara ta 2018. Wannan rana ce da muke karatun wato wasu ayoyi da aka tattaro daga cikin Alƙur'ani, muka kira su waƙafatun ma ayatin karimatin ko ma'a hadhihi ayatil karimat, tsayawa da tsokaci da kulawa da sa ido dangane da wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani masu girma, musamman rayuwar da muke ciki a yau, wanda wannan waƙafa an same ta wajen kusan 50 da wani abu. Mun biyo daga farkon Bakara inda muka tsaya satin da ya gabata, aya da take cikin suratul Ma'ida. Za mu tashi waƙafa ta 17 ne a yau, shafi na 3. Nan za mu ɗora inda aka ce an nahyu an tashabbuhi bil kuffari, hani game da kamanceceniya da kafirai. Allah ya hana mu duk wani abu da yake tashabbuhi ne da kafirai, to lallai shari'a ta hana mu. Ta faɗin Allah maɗaukaki da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minkum fa innahu minhum wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wannan aya tana cikin suratul Ma'ida, aya ta 51. Allah ke cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi Yahudu da Nasara majibinta, auliya'a, wato kuna jibinta su, kuna koyi da su, kuna son su, kuna sa su a matsayin cewa su ne kamar ababen jibinta ku. Sai Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, su fa sashin su masoya sashi ne. Yahudu da Nasara ko da kun ji akwai wani rikici tsakaninsu, to ya gade abin da Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'din, sashin su majibinta sashi ne, sashi masoya sashi ne. Sai Allah ya ce man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku ku musulmi, ya kamanceceniya da su, ko ya nuna masu so, ko ya nemi su ne abokansa, abokai ba inda ya dace abokan da su ba, sai Allah ya ce fa innahu minhum, to lalle yana tare da su. Malaman tafsiri suka ce a nan kenan duniya ko gobe kiyama yana cikin su, gobe kiyama za a tashe shi tare da su, za su shiga wuta ne, shi ma wuta zai shiga, tunda ya jibince su, ya sa su su ne ababen ƙauna a gare shi, su ne jagororinsa, su yake so.
Musulmi kuma ya jingine su waje ɗaya. Wannan aya tana da haɗarin gaske muka kalli irin rayuwar da yau ake, ma'ana abin da take nuni. Za ka ga ƙoƙarin koyi da Yahudu da Nasara kullum shi ke gaban matasanmu. Abubuwa wanda sun saba ƙarara, Annabi don tsananin saba ma Yahudu da Nasara, ko tafiya yake ya tarar da ɗan ice wani ya hau kan wani kamar haka, alama mai kenan? Cross. To sai ya halbarar da shi ya warware sannan ya wuce, don tsananin kyamar Kiristanci da wani alama ta Kiristanci. Amma sai ga ɗan musulmi ya so riga wacce take ɗauke da cross yana sawa, ɗan musulmi yana shiga irin ta kafirai. Yau ɗin nan aka yi cultural day a nan Kumbotso, Sade Tirimi, ɓangaren 'yan sos. In ka ga shigar da 'ya'yan musulmi suka yi, wasu sun yi shiga irin ta Inyamurai, wai su ma Inyamurai ne, wasu sun yi shiga irin ta gashi nan dai, wasu ta Filani, irin ƙananan kaya a matsa gasu nan, wasu sun yi ta Hausawa, irin mafarauta ɗin nan da sanduna da goruna da gashi nan dai. Shigar duka babu kyau, kuma ana ta kaɗe-kaɗe. Wai wai kalca ce wannan, yana cikin abin da ake yi a harka ta ilimi a yau, wanda shi aka gangaro da shi zuwa makarantun yau na sakandare waɗanda suke na arnan nan da suke kewaye da mu. Sai ga makaranta an kwaso ya musulmi an kai su fili, wai za a je ranar Juma'a, za a je a yi wasanni, sai ka gansu da irin kayan kiɗa ɗin nan. An tafi ana kiɗa. Wasu ran nan can filin Laziyo aka kwashe su, wasu 'yan wata makaranta, ana kiɗa haka aka tafi da su, 'yan mata da 'yan maza. Wannan duka koyi ne da Yahudu da Nasara. Ba inda aka samu musulunci da ya zo wata al'ada da take ta saba ma musulunci kuma wai a ce za a ci gaba da tafiya a kanta. Al'ada kullum ta dace da musulunci ta ke tabbatarwa, wanda ta saba share ta ake yi. To duka Yahudanci ne yau shi yake ta ƙoƙari a dawo ma al'ummar musulmi da shi, koyi da ko Yahudu ko Nasara ko kuma maguzanci na da da aka bar shi kenan. To irin wannan ya kamata mu gane waye abin ƙaunarka? Musulmi. Waye abin jibintarka? Musulmi. Meye ne wani abu da zaka sa gaba kai koyi da shi? Sai ka koma. Shi yasa zaka ga daga sadda aka aiko manzo, minna ga musulunci da musulmi tana fara bayanin ta daga lokacin risalar manzo. Kada aka aiko shi, shi da zaka ga ana musulmi ana goranta masu. Amma kafin aiko shi can lokacin jahiliya, rayuwar ba musulunci ba ruwan shi da ita, sai abubuwan da suka dace da musulunci. Dama Larabawa suna da gaskiya a maganar su, ba sa ƙarya, suna da jarinta, ba ragwaye ba ne. Kaga duk wannan an tabbatar da su. Amma al'adar su ta shan giya da mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi, musulunci ba ya ƙasa ba. To saboda haka yan uwa mu lura da kyau, musulunci ya hana mu tashabbuhi da kafirai. Ya ka ga wani kayan shi gaba ɗaya. Akwai wani da aka tambaya, wani malami makarantar, ana so a riƙa sa hula, a riƙa sa kaya dogaye. Ya ce shi bai da hula ko ɗaya, ko ƙwaya ɗaya bai da hula. Ɗan musulmi ne a nan garin Kano, bai da hula. Kenan wurin waye gaji rashin sa hula? Da waye ke koyi? Da baban shi ko da kakan shi? Baban shi za a tambaye ce baban shi bai da hula ko ɗaya? To shi ya zo zai koyar a makarantar da dole sai da hula za ka shiga aji, shi bai da hular. Da wa yake koyi rashin sa hula aka da yawo kai ba hula? Da baban shi ko da kakan shi? Haka nan mace ta zo da ɗan ayana da shiga ba kyau, a ce ba haka ake so, ta ce ita imani a zuciyarki. Da wa take koyi? Musulunci shine abin koyi, sunna ta manzo da sahabbansa, ba Yahudu ba, ba Nasara ba. Yanzu abin da Yahudawa da Nasara suke yi, abin da yake wato ko a hankalci ma ba za ka koyi da su ba. Ya kamata mu hattara. Yanzu tashoshin da ake ta kawowa ana safansarin ɗinsu, ba abin da suke nunawa ƙarƙashin su illa koyi da Yahudu da Nasara. Wajen cin abinci, ka gana ci da hagu, ana ɗauka abu da hagu, ana rungumar mijin da ba mijinta ba, wato namijin da ba mijinta ba, ba kuma ɗan uwanta ba. Hakanan za ka ga yaro ya rungumi mace, shi ake ta koya saboda nan gaba zuwa wasu shekaru a kakkaɓe duk ruhin musulunci a cikin zukatan matasan. Ya kamata mu hattara da wannan ayar. Allah cewa man yatawallahu minkum fa innahu minhum, duk wanda ya jibince su yana tare da su gobe kiyama. Allah ya sauƙaƙe.
Waƙafan mu ta 18 shine du'a ghairillahi shirkun wa ta'amulu ma'a saharati haramun. Du'a ghairillahi shirkun, roƙon wani ba Allah ba shirka ne. Sannan wa ta'amulu ma'a saharati haramun, mu'amala da 'yan sihiri wannan kuma haramun ne. An ce a dunkule haramun wani abu ne da sai an gane mu'amala tukuna za ta iya kaiwa ita ma ga shirka, za ta iya tsaya matsayin haramun. Wannan abubuwa guda biyu suna nan sun yawa a cikin al'umma nan: roƙon wani ba Allah ba, roƙon wani ya maka abin da ba mai yi maka shi sai Allah. Ba roƙon miƙo man kayan can, taimaka man da rancen 100,000 zan yi kasuwanci, ba ni kaza, wanda a wannan ɗan adam zai iya ba shi ba. Roƙon abin da ba mai yi sai Allah, ka roƙi wani Allah. Yau yadda ake samu masu aƙida nan ta haƙiƙa, masu aƙidu daban-daban, za ka ga suna roƙon wani wanda ba Allah ba ya masu abin da ba mai shi kuma sai Allah. Me Allah ya ce? Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. Wannan cikin suratul Araf kenan. Mun fita cikin suratul Ma'ida mun shiga Araf. Wa qala fi suratul Ra'd: wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in illa kabasid kaffayhi ila al-ma liyablugha fa wama huwa bibalighi wama du'a'ul kafirin illa fi dalal. Cikin suratul Ra'd wannan aya tana da fassara mana waccan ta farko. Allah yake cewa ka ce masu inna waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitab, lallai ni majibinci na wanda na dogara da shi, wanda shine waliyina, ka gaya masu shine Allah wanda ya sassauka da littafi. Nazzala alkitaba, ya saukar da Qur'ani cikin shekara 23. To wannan shine ni majibinci na, ba wani gunki ba, ba wani aljani ba, ba wani mutum ba, ba wani shehi ba, ba wani duk wani wanda kake ji ake jibinta da nufin zai ma abin da Allah ke yi, to kai ba ruwanka da shi. Ana gaya ma annabi ya gaya ma al'ummarsa shi majibincinsa, abin jibintarsa shine Allah wanda ya sassaukar da littafi, wa huwa yatawalla salihin, shi ko Allah shi ke jibinta al'amarin salihai. Allah ka saka mu cikin salihai. Mun ga wata magana mai daɗi, salihan bayi Allah shi ke jibinta al'amarinsu, shi ke ɗaukar gabaran al'amuransu, ya tawalla salihina. Kaga sai kai ƙoƙari in ƙoƙari mu zama cikin salihan bayi, domin Allah na jibinta al'amarinsu duniya da lahira. Makai ka san banda haka wannan duniyar ai da yanzu da musulunci ma babu labarin shi, banda Allah ke jibinta al'amarin salihan bayi, yake jibinta al'amarin muminai da musulmi, da musulunci babu ma ɗure shi. Amma da yake Allah ke jibinta al'amarin musulmi, ka dubi sharrin masu sharri da ƙullin masu ƙulli da fitinan masu fitina da munafuncin masu munafunci duka, amma da yake Allah na jibinta al'amarin muminai da salihan bayi, sai kaga haka ake ta tafiya, haka ake ta tafiya. Ko ina ka tafi yau sunnan nan santa ake, yaɗuwa take, matasa ga suna kowace ƙasa ka tafi ta duniya, hatta ƙasashen arnan abin da labari ke zuwa kullum musulunta ake. Kuma duk wanda ya musulunta riƙe musulunci yake gam. Saboda me? Allah na jibinta al'amarin salihan bayi wanda suke yi dan shi, wanda da shi suka dogara kuma shi ke isan masu. Ashe kenan wannan aya ko iya nan gabar tana nuna mana cewa ba wani zaka je ka dogara da shi ko ya zama mijin bincika ba abin da ya isa maka. Domin ga abin da Allah ya ce: wallazina tad'una min dunihi, waɗannan da kuke kira ababen bautar da kuke kira ba Allah ba, da nufin za su iya maku wani abu, sai Allah ya ce la yastati'una nasarakum, ba su da ikon su taimake ku, wala anfusahum yansurun, kai kawunan su ma ba su iya taimaka balle ku. Ko suna iyawa? Ba su iyawa. Gumaka da ake sassaƙa a aji, Allah ya ce da ƙuda zai zo ɗan man da ake shafa masu ya tsotsa, za su iya kora ƙudan? Ba su iya ba. To har ma masu ran yanzu ka ɗauka wanda ake musu abin da ake musu, su sun isa, inda sun isa su in kura na maganin zawo Taimakanta mana. Yanzu wanda za ka zo ɓangaren 'yan sihiri yanzu, zai maka kaza, zai maka kaza, amma ka kawo mai kuɗi kaza. Ko? A ɗauka dubu kai zai maka harkoki na sihiri ka sami miliyan 10, amma sai ce ka 100,000. Miliyan 10, 100,000, ai yana jin bata ma kai 10% ba ko? To sai ka ce ya saman maka da miliyan 10, in ya so sai minus 100,000 ko? Amma haka suke yi? To shi yasa duk inda kaga an damfari mutum, in ba wani tsautsayi ba, to shi ma akwai mai akwai son banza. Kai ne wai za a maka kuɗi na jabu miliyan 10, amma za ka ba da 100,000 ta gaske. To in gaske ne, a baka da 100,000n ka mana, ka maka miliyan 10 minus 100,000, in gaske ne. Amma saboda rashin hankali suna nan da yawa yanzu wanda za ka gane masu wannan damfara ɗin. Za a yi masu sihiri, za a yi masu waye, za a yi shirka, za a yi abubuwa. To shi yasa ku dubi a nan, sai Allah ya ce waɗannan da kuke kira min dunihi, ba shi Allah ba, la yastati'una nasarakum wala anfusahum yansurun. Ba su isa su taimake ku da komai ba, kai kansu ma ba su iya taimaka ma kansu. In wani ciwo ya same sun isa su yayi ma kansu? In talauci ya same sun isa? In mun rasa ruwan sama, talauci nan fari ya zo, sun isa su kawo ruwan? In rashin lafiya ta sami wani, sun isa cire mushi? Allah yana challenge, wato yana kalubalanta wasu da ake masu abin da haƙƙinsa ne a ɗauke a yi masu, zaton suna da wani tasiri. To wallahi kansu ma ba su iya ma kansu komai, balle kuma har kai da za ka je ka ce su maka, su maka. Wannan Araf kenan. In ka tafi cikin suratul Radi, Allah ce wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay. Waɗannan da suke kira ba Allah ba, ba fa la yastajibuna lahum bi shay, ba sa amsa masu da komai. Zaka kwana kana kira. Sai Allah ya yi mana misali na hankali, sai ya ce illa ka ba su kaffaihi ilal ma liyablugha fa. Sai wanda ga ruwa ne kana jin kishi, ko a cikin kogi ko a kwano ko a wata ƙwarya, sai ka shimfiɗa hannunka haka, ruwan da ke cikin kwano ya zubo hannunka ka kai baki, ko kuma na cikin kogin kawai sai kai haka a kai, kuma wai so kake ruwan ya ɗago ya zubo cikin hannunka sannan ka kai baki. Zai yi? Zai kawo? Za ka shekara a wurin kana ta miƙa hannu, ruwa zubo kan nan sannan kai baki, zai zo? Shine Allah ya ce illa ka ba su kaffaihi ilal ma'i liyablugha fahu. Sai kamar in har za su iya masu wani abu, sai idan in ka shimfiɗa hannunka akan wani ruwa a kai haka, ba ka kamfato ba, a'a, ka shimfiɗa, sannan kuma ka ce kana so ya taho ya zo bakinka, zai zo? To yadda ba zai zo ba, haka in ka kwana dubu kana kiran wani Allah ya yi maka abin da ba mai iya maka shi sai Allah, wallahi bai isa yi ba. Haka za ka ta ɓata lokacinka ga shirka ka yi, sannan kuma babu sakamako. Abinda Bahaushe ke cewa biyu biyu babu kenan ko? Sai Allah ya ce wa ma huwa bi balighihi, ruwan ba zai taba kawo bakinsa ba. Wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal. Addu'ar kafirai, wato kiran wani ya masu wani abu ba Allah ba, ba komai ba ne illa fi dhalalin, face na cikin bata. Bata ce, rashin ganewa ne. In kana neman kidahumi mara basira, ka sami wanda ke kiran wani Allah ya yi masa abin da ba mai masa sai Allah, to ƙarshen kidahumanci ya ƙare da rashin wayewa. Komai bokon shi, komai karatun shi na addini na Arabiya, komai zamananci shi, in dai har ɗabi'a shi zai sa wani abu gaba ba Allah bai masa abin da ba mai sai Allah, to wannan shine tantirin kidahumi, kuma shine tantirin ɓatacci. Domin haka Allah ya ce wa ma du'aul kafirina illa fi dalal, a cikin bata, bata ce kawai. Shi yasa ba wayewa ƴan uwa da birnanci sama da ka zama wato cikakken mai aƙida. Cikakken mai aƙida, ba wanda kake bauta ma sai Allah, ba wanda kake neman ya maka wani abu wanda ba mai shi sai Allah, kuma kake neman shi wurin Allah, ya zama haka kake. Wani duk wanda ba Allah ba, ba ruwanka da shi. Mutum ne, aljani ne, mala'ika ne, wata iska ce kuma babu, ba ruwanka da su. Allah shine Allah, shine mai yi, shine mai rayawa, shine mai kashewa, kuma shi kadai ake bauta ma. To wannan shine birnanci da shi da annabi, shi annabi ya zo da shi, kuma da shi sahabbai suka riƙa suka zama yan binni, kuma suka gagari kowa a duniyar nan.
Duk sanda al'umma ta aje tauhidi ta zama shirka shine aikinta, harkar sihirce sihirce shine aikinta, wallahi wannan shine cikakka bata. Haka Allah ya faɗi ƙarshen ayan. Ya kamata mu gane, yau ne ma ake amai da mutane baya, kamar da nake gaya muku. An yi karatu na tauhidi, an ta bayani kan shirka, an yi bayani sihirin nan bai da kyau, amma yanzu mutane ma suke su koma sihiri. Sihiri kullum, saboda me? Fina-finan da ake na Hausa na wasan kwaikwayo shi ake so a ƙarfafa. Duk wani abu da za a sai ka ga har yau da tasirin jin wai wata iska, wani aljani, wani abu zai iya maka wani abu, wani to me zai iya maka? Wanda kai so ake ka yadda kai zuciyarka ta ta'allaka da Allah, shi ka yadda da shi, kai shi kai imani da shi, shi zai maka. Ko wani abu ya same ka na alkhairi ko shari, duka ba abin da zai same ka sai da me? Sai da saninsa da izininsa da kudurarsa da iradarsa. Amma ya ma yake a mai da mu, kamar yadda nake mana misali, daga tasha an zo ana nuna ga mutum can ya tafi ya fada cikin teku, ba kowa gaban shi, zuwa can ya kira wata iska yana marmarwa ya can, sai wani ya zo sai ya tsamo shi ya kawo shi tudu. Waye ya zo? Na iska ce, aljani ne. Kaga imani ake so a yi da mikinan. Ko gashi can akan wani bishiya, ko ga wasu abubuwa na tsoro sun baibaye shi, ya rasa yadda zai, ta inda zai fita, sai a zo sai ya kira wani abu, sai abin nan sai ya zo ya tsamo shi ciki. Wani zai kira ba Allah ba. Maguzanci irin na India da na irin mutanen Hindu ɗin nan shi ake ta fassara da Hausa. Yanzu ana kawo mana sabon project ne na ake shi. Maguzanci irin nasu da suke bautar shanu, suke bautar rana, ba abin da ba su bauta mutanen India. Kai musulmi dan musulmi, uwa da uba da kaka, yau ana neman a mai da kai baya. Kullum mu da muke so a kakkaɓe waɗannan abubuwa cikin zuciya, a koma ga Allah, tauhidi, a koma tsantsar tauhidi, a nisanci shirka. Duk wata harka ta sihiri ya zama baka ba shi. Duk abin da ka san sihiri ne baka shi. Yasa du'a ghairillahi shirkun. Yanzu duk wannan da ake ta wani waye ne wannan kaza kaza, wani ake kira ba Allah ba. Na gaya muku mun je wata makabarta rufe wata gawa, sai muka tarar da wasu sun sa kabari yamma, kabarin na daga nan, su kuma suna daga nan, suna ta haka, ana ta haka. To yanzu Allah suke roƙo ko wannan na ci kabarin? Kana magiya da hannu, don Allah wa ake ma magiya? Ni a sani na Allah yake ɗaga mu hannu ake magiya. Shi kuma ina ne sunnar addu'a? Gaba za ka kalla, don nan ne alƙibla take, haka aka sunnanta mana. In za ka yi addu'a ka kalli alƙibla, kana magiya, kana ɗaga hannu, kana kila kuka ma da idanunka, amma kai ka zo ka sa kabari a gabanka kana ta magiya. Shi yasa ake kiransu ubadul quburi, masu bautar kaburbura. In kuma ka ce a'a, suka yi maka musu, ka ce to me kai ka wurin kabarin? Wanda bai jin ka, ko yana da rai yana unguwarsu kana ta ka, ba zai ji ka ba, balle yana cikin kabari ya mutu kila shekara 1, shekara ko wasu shekaru 50 ko sama da haka, ya za ya ji ka? Yau duk shi ake nema a dawo, ka ga mutum an sargafa mashi hoto na shehi yana yawo da shi, yaro ɗan ƙarami almajiri mala. Wasu masu harka almajiri suna cuta al'umma. An ba shi yara amana, ya zo ya tara su, duk yaro an sargafa mai hoton shehi yana ta fama da shi, saboda tsananin ai ƙoƙarin banɗarar da wannan yaron. Hoton shehin nan zai mai tasiri a zuci ko ba zai mai ba? Allah ya sauƙaƙe mana. Waƙafa ta 19, wato kaunul wala wal bara min aqaidil islam. Wato alwala wal bara'u yana daga cikin aƙidoji na musulunci. Aƙida ce mai zaman kanta, abin da ake cewa alwala'u wal bara. Waye kake jibinta, waye kake baranta daga gare shi? Waye kake jibinta matsayinka na musulmi, kuma waye ne ake samun bara'a tsakaninka da shi? To ya kamata mu sani aqida ce ta musulunci. Ita ma yanzu da sunan taqarubul adiyan, da sunan cewa ya ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, duk abu ɗaya ne. Ai ta misali, kullum misali, annabi ya zauna da Yahuda a Madina, ko annabi ya zauna da kafirai a Madina, yaushe? Kuma da ya zauna, ya zauna da su, da ya zauna da su a Makka yaya? Ka je ka karanta tarihi, nan muka karanta tarihin rayuwar annabi gaba ɗaya, zaman shi a Makka, kuma da ya dawo Madinan ya zauna da Yahudin. Sai ka ga ana nemo wai wannan za maka misali dan a sa maka san arnan da kake zaune tare da su, maimakon a nuna maka annabi ya zauna da su, ya cutar da su, bai cutar da su ba.
Kai ma kaka cutar su, sannan su kuma sun cutar da shi. Sanda aka zauna aka yarjejeniya na zaman lafiya, da suka karya wannan yarjejeniyar, an basu. To mu fa, a yadda yake a constitution ɗin Najeriya, duk ɗan Najeriya na da iko je ko ina ya zauna a Najeriya, ba shamaki, ba iyaka. Nan ka je Enugu ka zauna, in kasuwa ce ka yi, idan shaguna ake sai kai ma a baka dama ka saya, in gida a baka. Shi ma ɗan Enugu ya zo Kano ya yi kasuwa, ya gida, ya komai. Ƙasa ɗaya ka ci, al'umma ɗaya. Amma wannan doka kanta ake tafiya? Ba kanta ba ne, ba can ba, nan ma ba kai ba, gashi nan kullum kashe musulmi yake ta yi. Ko? Ai kamata ya yi idan mu nan sun yi kasuwa, sun gidajensu, sun komai, to mu ma can sai a ba mu. In ko sun ƙi, to sai a dawo a sake zama a teburi na wannan Najeriyancin a gyara. Inda ba za su bari, mu ma ba za mu ba su ba. In ko za su ban mu, shikenan za mu ba su. Amma tun da aka yi Najeriya yau haka ake. Duk inda aka tada rikici tsakanin musulmi da kafirai, za ga musulmi ake tsokana, su ake zalunta. Wannan sai mu dubi wannan ayoyin da za mu karanta mu ji. Allah maɗaukaki ya ce, "Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Wannan aya tana cikin suratul Anfal, aya ta 73. Muna cikin Anfal yanzu. Wa fil Mujadala, akwai wata aya da take ƙara fassara cikin suratul Mujadala. Allah yake cewa, "La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum, ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu an, ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Wannan aya farko da muka ji, Allah ya ce, "Wallazina kafaru," waɗannan da suka kafirta, "ba'dhum awliya'u ba'd," sashin su masoya sashi ne, sashin su majibinta sashi ne. Dan Allah ya ku dubi abin da ke faruwa a duniya, sai ka ji an ce ma Rasha daban, Faransa daban, Amerika daban, har su zo su raba ƙasashen musulmi kamar yadda musulmi suka yi, kamar yadda Yahuda suke tun zamanin manzo, Banu Quraiza, Qainuqa, Banu Nadir. Sai Banu Quraiza ta ce ita ce kawar waccan kabila, waccan Qainuqa ta ce wancan ne kawayenta. In faɗa ya kaure tsakanin wannan, za su taimaka ai, ko ba haka ba? To haka yau sai Faransa ta ce wancan ƙasashe su ne ƙawayenta, Rashi ta ce wancan na musulmi su ne ta, Amerika yau tun da yanzu Ingila ita ta gama mako, ita ma ta ce su wane ne ƙawayenta. Sai a zo ku yi ai ta yaƙa. Yanzu dubi abin da ake yau a Siriya. Siriya yanzu shugaban ƙasar Siriya Faransa ce, abin nan kai, Rashi ce ƙawashi, ita take ta kama kamai ake ta kashe musulmi yanzu a cikin Siriya. Ko kowace ƙasa sai ka ga wancan ce ƙawarta, kamar Saudiya Amerika ce ƙawarta, ko Yaman ita kuma yanzu wace ce ƙawarta? Iran a ɓoye ita ce ƙawarta, tunda shi an ci ne. To haka za ka yi ta gani, amma duka suwa ake kashewa? Da musulmi sun haɗu sun riƙe wannan aƙidar ta musulunci, sun zama abu guda, ba shi'anci, ba ɗariƙanci, ba wane ne, sun riƙe tauhidin sun zama al'umma ɗaya. Ina ruwansu da wata Amerika da yanzu Rasha tun da ake ta kashe wannan, Amerika tana ganin waccan ita ce ƙawata. Me Amerikan ta na hanawa? Ta yi? To haka kuma inda zaka ga aje ana kashe wasu da suke ƙarƙashin Amerika, me Rasha take yi na hanawa? Duk su ne alkufur millatun wahida, ba'aduhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne. Da shugaban ƙasar Faransa da na Amerika a yau da na Rasha a gefe ne zaka ce daban-daban suke, amma sun haɗa kansu ɗaya, kuma duk son juna suke in dai akan yaƙi ne da musulunci. A yaƙi musulmi ba wani wanda zai ce wancan, dukkan su kansu ɗaya, kuma musulunci nan suke yaƙa. Ba'dhum awliya'u ba'dhin. Sai Allah ya ce, "Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Waccan jibinta da suke ma junansu, kuma idan tsakankaninku ba ku yi wannan jibintar junanku ba, to fitina a ban ƙasa za ta kasance da fasadi babba. To dan Allah yau me ke faruwa a duniya yau?
Me ke faruwa? Jiya nan na gani a nan Abuja, wasu sun yi zanga-zanga wai za su shigo Abuja. Me zai shigo da su? Wai tattaki waye waye da ƙarfin tsiya sun shigo. Ko? Me za su zo to su yi cikin Abuja? To wannan ce hanyar da ake bi a kwato shugaba? Kowaye aka kama shi, duk wanda aka kama a baya ba su ba, ka je ka karanta tarihi ka ji duk wanda ya ma gwamnati tawaye, gwamnati kama shi take. Ka je ka karanta littafin da muka karanta Almahadi ka ji wanda dai suka zo suka dawo mahadiyanci, suka yi ma gwamnatin zamanin su tawaye da ake kama su, wani a kashe shi, wani a ɗaure shi ɗaure rai da rai. Ka je ka karanta ka gani, duk wani wanda ya ce zai ma gwamnati tawaye, kowaye, ɗayan biyu ne gwamnati take, ko ta kashe shi ko ta ɗaure shi. Mai shugaban sai ma gwamnati? To wannan ce hanyar da za ta sa a sake shi? To kaga wannan da 'yan shi'a ba shi'ancin suke ba, musulunci suke yi, sun zo an haɗu, shikenan fitina ta su ce za su zo su faɗa da gwamnati, su faɗa da soja za ta yi. Amma tun da sun ƙi, shikenan sai fasadi ya faru ma yau a ban ƙasa. Yau kuma abin da ke ta faruwa kenan, fasadi. Ku musulmi tun da kun ƙi ku haɗu a kan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, fasadi mai yawa zai ta faruwa a ban ƙasa. Da duk kun haɗu a kan wannan tauhidin, shikenan uwa ɗaya uba ɗaya, alƙiblar ku ɗaya, manzon ku ɗaya, bayanin ku ɗaya, ba shi kenan ku zauna lafiya. Amma yanzu kullum ka saurara ka gani, yanzu siyasar nan da ake ta yi, in ka ji ƙulle-ƙullen da ake ƙullawa, da su ake ƙulla shi? Da wanda suke ciki su musulmi, tun da mai babu wannan soyayya da ake magana. Su Allah ya ce ba'dhum awliya ba'd, mu kuwa a'a, ba haka ba ne. To Allah ya ce illa taf'aluhu, in har ba ku aikata irin yadda suke ba su junansu, to me zai faru? Allah ya ce takun fitnatun fil ardi, fitina mai yawa za ta kasance a ban ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma barna mai yawa. Kuma yau abin da ke faruwa kenan. To kaga nan shine alwala wal bara, ka so dan uwanka musulmi, kai bara'a da kafiri domin bai ƙaunarka, duk yadda kake zato baya ƙaunarka. Kun gani? To a cikin suratul Mujadala Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka taɓa samun wasu mutane da suka yi imani da Allah da ranar lahira, imani na gaskiya na haƙiƙa ba na jabu ba. Allah ya ce wa duna man hadallahu wa rasula, ya zan kuma suna jibintar, suna son wanda ya fanɗare ma Allah da manzo. Ba za ka taɓa samu ba. Allah korewa yi. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa duna man hada Allah wa rasula. Kun gane jumlar? Ba za ka sami wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira imani na gaskiya kuma suna son wanda ya kauce ma hanyar Allah da ta manzo ba. Yuwaduna daga waddu ne, wud, suna son wanda yake hada Allah wa rasula, ya fanɗare ma hanyar Allah da ta manzo, ba za su taɓa samu ba. Iya nan bayanin ya isa, amma Allah sai fito da abin ƙarara. Allah maɗaukaki ya ce walau kanu aba'ahum, ko da ko wancan da suka fanɗara hanya, ko da iyayensu ne, kamar da ya faru ga sahabbai kenan. Ko zo yaƙi ga wannan sahabi baban shi arni ne, ya ce a bari ya ɗaga takobi shi zai fyalla kan shi, saboda me? Haddallah, ya bar hanya Allah, ba ruwan shi da cewa shi ya fi shi. Haka ta faru a yaƙin Badar. Ko walau kanu aba'ahum, Allah ya ce, sai aka ce me? Aw abna'ahum, ko kuma ƴaƴansu ne, ɗan ya fanɗare ya ba hanya, to ba ruwan uban da shi. Wani na haifai shi kenan kai ta wani cewa kana wani kakkare shi, me zaka kare? Ya bar hanya Allah ya bar ta manzo. Walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu makusanta kenan, waya ne, kane ne, waye, an haɗu uwa da uba ko uwa kaɗai ko uba, dai sai Allah ya ce au ashiratahum, ko dangi. Ba ruwanka da cewa nan ƙabilar mu ce, yau wane ne shi kenan kuma ai tunda dai ƙabilar mu ne suna laifi kuma wai kana son su. Ba ruwan musulunci da wannan. In dai imani na gaske ne da Allah da ranar lahira ya dasu a zuciya, to in dai waɗannan suka ba hanya Allah da manzo, ba su ne jini ba, Yana magana wata kabila, maganar area waye, ɗan mutum ya bar gaskiya ba ka ba shi. Haka Allah ya ce inda imani ya dasa a cikin zuciya. Sai Allah ya ce ula'ika kataba fi qulubihimul imana. Masu wannan halayyar su ne Allah ya rubuta imani a zuciyarsu, ma'ana ya ƙarfafe su da imani a cikin zuciyarsu, imani na gaskiya. Wa ayyadahum bi ruhin min, sannan ya ƙarfafe su da haske, shine ruhi a nan, haske da shiriya da hujja da taimako a cikin zuciyarsu. Sai ka ga imanin nan nasu yadda ka san wata fitila haka yake haska musu. Duk wani abu da zai zama ya fanɗare mu hanya Allah, ba ruwansu da shi. Wannan ƙarfi daga Allah suke samu na wani haske na shirya. Sannan ga burhan, hujja, ba wanda ya ya karya su. Ku dubi su da aka fara wa'azin sunna a ƙasar nan, lokacin da aka yi sunna ca, kowa da bid'a shi, da mai Tijjaniya da mai Kadiriya na Kashabandiya, Rufa'iyya, Hallutiya, wa suna nan duk da yawa suka yi ca, ba wanda suke faɗa sai masu da'awa da sunna kawai. Amma za a zo da hujja, Allah ya ce, annabi ya ce, a jawo aya, a jawo hadisi. Yau ina suke? Babu. Saboda haske na shiriya da haske na hujja da Allah yake ba wanda suka yi imani da shi, imani na gaskiya. Duk wani ɗan bid'a da zai ka bid'a shi da shubha shi da me, sai ka ga magana ɗaya ta rusa shi. Yanzu ba haka ake ba? Ana ta hayaniya kan wata ƙarya, amma da wani ya zo magana ɗaya ta sunna da hujja, shi ke ta rushe wancan. Ko ba haka ba ne? To wani ƙarfi ne daga Allah shi ke ba da wannan sakamakon wanda suka yi wato nuna son su ga Allah, suka nuna son su ga muminai, da kuma nuna adawa su ga duk wanda ya fanɗare ma Allah da manzo da muminai. Sai Allah ya ce wadkhuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Sakamako na gaba da za su samu gobe kiyama, Allah zai shigar da su jannatin, jam'i ne na janna, wato aljannai, su ne wurare masu dausayi da Hausa kenan. In ka ce janna, wuri gonar da ta hada akwai fulawoyi, akwai kayan marmari, akwai ruwa, akwai tsuntsaye, akwai waye, ita ke kira janna a duniya. To ta lahira ba mu san irin ta ba, dan ba wanda ya taba ganin ta ko ma la aynu ra'at wala uzunun sami'at wala khadara ala qalbi bashar. Ba irin da ya taba ganin aljanna, ko kunne ya ce ya ji, ko wani ko kaɗarsa abin a zuciyarka, babu. Duk abin da za na ni'ima a duniyar nan, wallahi ba irin na aljanna ba ne. Haka annabi ya faɗi. To za a ba su, za a shigar da su aljannai tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramai suna gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna madawwama a ciki, ni'ima da tafi kowace. Kullum na jin ina maimaita mana wannan kalmar ni'ima, tabbatacciyar ni'ima ita ce ɗorarriya ƴan uwa, ba da ni'ima da za ta gushe. Wai kana takama kai yanzu matashi saurayi, kana ta gaban kanka da barna, shekara 50 aka baka nan, wannan ƙuruciya ta tafi, ta tafi, ko kana so ko baka so, ba sunan ka matashi ba. To ina ni'imar da za ta gushe? Ni'imar lafiya, wata ran sai kawai gari ba lafiya. Ni'ima ta kuɗi, watakila ba kuɗin. Ni'ima ta wa, duk ni'imar duniyar nan sunanta me? Gusasshiya. Amma ta lahira sai ita ta dawwama ce. Allah ya ce khalidina fiha. Sannan Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, su yan aljanna wanda suke da wancan imanin, kuma su ma sun yarda da abin da ya ba su na ni'ima da za su shiga ta aljanna. Sai Allah ya ce ulaika hizbullah, waɗannan su ne hizbullah, rundunar Allah. Hizbullah wato sojoji na Allah wanda suke Allah ne kaɗai a gabansu, shi ne jagoransu, shi suka dogara da shi, shi suke bi, shi suka imani da shi. Ba Hizbullah na irin na su Nasrullah ba a Falasɗin yau, ko kuma a Lebanon, ko a Lebanon nake son ce. Kasan sun sama kansu wani suna mai daɗi wanda kuma ƙarya ce, wani Hizbullah. Hizbullah, kana shi'a za ka kira kanka wani Hizbullah? Yana nan yana ta abin da ya ga dama. Abin da yau Nasrullah yake, Nasrullah yake a Lebanon, shi da wannan da aka ɗauran ya soye a Najeriya. Yau Nasrullah ya fi ƙarfin gwamnatin Lebanon yau. Abin da ya ga dama shi yake, saboda da sojojin shi da waye ɗin shi da tsarin shi, wannan ƙungiyar tashi ta fi ƙarfin gwamnatin ƙasar. To haka aka so a yi mana a Najeriya, a samar da wata ƙungiya ta fi ƙarfin gwamnati, sai abin da sai ga dama su tsara hanya, ba wanda ya sai wuce sai sun ga dama.
Fita su yi tsiyatakunsu, su yi ta kashe mutane haka dai, sai Allah ya kawo wani magani. Lokaci guda Allah ya kawo mana magani. Allah ya daɗa kawo mana maganin waɗannan mutane. Da dama mutane ba san illar Shi'a ba. Wallahi ko wannan kaɗai Buhari yayi a ƙasar nan, muna addu'a Allah ya taimake shi. Karya Shi'a, duk ƙasar da Shi'a ta shiga babu sauran zaman lafiya. Duk kuma ƙasar da Shi'a ta yi ƙarfi shikenan. Yau ka dubi Iraki, ka dubi Yaman, ka dubi Bahrain, sannan duka ga fitina yau da ake ta yi, su a cikin ta? Ga Siriyan yau, suwaye ne? Kowannan kaɗai aka yi mana, Allah mun gode. A ce wata ƙungiya tafi ƙarfin gwamnati sai abin ta gida ma za ta yi. Yaushe za a bar mutum ya zama shi ne shi ma wata gwamnati? An taɓa gwamnati cikin gwamnati? Kuma ina za ka gane yau an zo nan ana yau a ce nan ofis ne, don Allah hoton wa ake sa bisa ƙa'ida? To sai yanzu in sa hoton sarkin Saudiya saboda ni kawai sarkin Saudiya nake bi. Dan Allah ya kamata a bani? Babu hoton Buhari, babu na gwamnan Kano, babu kawai a'a. To wata gwamnatin kenan za cikin gwamnati? Wai dan shegantaka kuma an san wannan, wai sai a riƙa cewa ai menene wata amnesty wasu wani shegantaka malam, tuta ba ta ƙasa ba, waye ne a wurin ba na ƙasa ba, sannan karɓar umarni da ake daga wata ƙasa ake karɓa, kuma sai a bari. Kai ka taɓa gani yau kai a gidanka ka bar wani ya shigo maka ƙato shi zai riƙa ba da umarni a gidanka? Ba yan uwa, ya kamata dan Allah ku riƙa imani, wato ku riƙa adalci. Amma sai ka ji ana zalunci ne, ai wai meye constitution ya ba da dama a fita ai zanga-zanga a je duk inda ake so. To a fita a je mu gani, a je mu gani. Hizbullah su ne wanda Allah ya faɗi a nan na gaskiya. Allah ya ce ulaika hizbullah, ala ku saurara, inna hizballahi humul muflihun. Lalle rundunar Allah su ne masu rabauta, masu cin nasara. A kaɗa a raya, a kwana a tashi, wata ran rundunar Allah su ne. Zamanin manzo an ga wannan, ba irin kulle-kullen da a baya ba, sai gashi su ne suka ci nasara. Haka kuma har yau har gobe za ku ga rundunar Allah suke cin nasara. Domin ita cin nasara kalma ce mai faɗi. A tafi yaƙi ma wasan ku su yi shahada, ai nasara ce ko musulunci dai ya ɗaukaka shi ake so. To mu lura da wannan da kyau ƴan uwa. Saboda haka alwala wal bara'u yana nan, shine kafirai masoyan junansu ne, mu ma mu zo mu so junanmu. Duk wata gaba ka janye ta, dan uwanka musulmi dan uwanka ne, ka daina gaba da kiyayya da dan uwanka musulmi. Wani bin sai ki ga hane ma ke gangaro har cikin Ahlus sunna, ko mutum na gaba da dan uwan shi ne me? Akan me zaka yi? Aqida ta hada ku, addini ya hada ku, manzo ya hada ku, alƙibla ta hada ku, qur'ani ya hada ku, kan me zaka gaba da shi? Wani abu na duniya in baka aminta ba, aje kotu mana ayi shari'a. Ita shari'a ita ta tabbatar da gaskiya. Wannan abin da ake rikici wai nawaye ne a shari'ance? Shikenan magana ta kare. Amma zauna ana gaba da juna ne me? Shi yasa aka saukar da dokoki da shari'a duka cikin Qur'ani. Ka taba man haƙi bai da ba, to tafi kotu. Ko kai na taba maka, kai ni kotu. In muka je kotu ai ba wani laifi ba ne. Ai shari'a, in alƙalin adali ne sai yanke hukunci. Shikenan magana ta wuce. An fahimta da kyau. To sai mu ci gaba da aya ta gaba, shine waƙafa ta 20, shine zikiru shay'in min sifatil munafiqina wa jazaohum yawmal qiyama. Za mu faɗi wasu daga cikin sifofin munafikai shai, saboda sifofin suna da yawa. Wasu daga cikin sifofin za mu faɗi, sannan da sakamakonsu kuma gobe kiyama. Allah ya tsare mu da munafunci. Kullum nakan gaya mana shi ƙur'ani sifofi yake faɗi, da ta munafukai da ta muminai. Kai kuma sai ka tsawaya tsan kaga kai ina kake ne, ina muke yanzu. Ga sunan sifofin. Allah malaukaki ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Wa'ada Allahu al munafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahum Allah wa lahum adhabun muqim. Suratul Tauba yanzu muka shiga. In kuka duba ‘yan uwa, za mu ga ayoyin nan akwai haɗari, akwai abin tsoro mai yawa cikinsu. Allah ya ce almunafiquna wal munafiqatu Munafikai maza da munafikai mata, ba'dhum min ba'd, sashin su daga sashi ne, ma'ana su ma haka suke kansu saɗe. Duk inda munafukai suke kansu ɗaya, da na Najeriya da na Saudiya da na ko'ina, dan ga siffofinsu nan. Ya'muruna bil munkari, duk inda munafiki yake sai dai umarni da me da munkari, abinda shari'a ba ta so, to ɗabi'an munafiki da siffarsa, to shi nan yake umarni a yi abinda Allah bai so, munkari. Sannan wa yanhauna anil ma'ruf, kuma suna hana ma'arufi, abinda shari'a take so, abinda Allah da manzo suke so, to munafiki shi ƙoƙarin shi ya hana wannan. Dan Allah akwai illa da tafi wannan? Yau za ku ga me yawan wasu su kullum inda za a ce wani abin da shari'a ce take so. Ku dubi sada aka ɗauko rugun ɗimin da rugugin siyasa abin nan kai shari'a a ƙasar nan, su waye suka yi ca aka yi ta surutu, aka yi ta kawo wasu maganganu, ai Najeriya ya za a yi shari'a, ai ƙasar nan ana zaune da kafirai, yanzu an ce an haramta shan giya, to shi kafiri fa haramun ce a wurin shi. In an ce suka yi ta kawo su shubuhat ko? To dama kai ka ce za ka yi makafiri shari'a ne? Ba kanka kai ka ce za ka yi mawa ba da duk wanda yake musulmi. Amma ka suke ta shiga suna fita, su je Abuja, su je ina ne, su aka suke ta kulle-kulle sai an rushe maganar shari'a. Ba'dhum min ba'din ya'muruna bil munkari, munkari fa to shi suke cewa ayi. Sannan kuma wa yanhauna anil ma'rufi, kuma ma'rufi suna hana shi, ba sa so. Duk inda abu mai kyau yake na shari'a ba so. Sai Allah ya ce wa yaqbiduna aydiyahum, sannan suna riƙe hannunsu. Za ce a taimaka, ku kawo sadaka dan ai kaza, ku taimaka, to su za su riƙe hannunsu gam, ba za su bayar ba. Shine yaqbiduna aydiyahum. Aka zo za a tafi yaƙin Tabuka, manzo sallallahu alaihi wasallam galibi in zai shi yaƙi tauriya yake, za a yi nan wajen Gwarzo, sai saboda sharrin munafukai da su waye sai ya ce nan wajen Wudil za a yi, sai an tafi can dan a wasa da su, sai a zaga a wajen Gwarzon. Amma yaƙin Tabuka ƙarara annabi zo shelanta shi, Tabuka za mu je kuma kowa ya kawo taimakon shi. Annabi ya zauna da kanshi, shine ranar da Abubakar ya kwaso duke shi gaba ɗaya kawo, Umar ya kawo rabi, wani sahabi can ya zo da kwanan dabino. Su ko munafukai suna gefe, he dariya ake, ana kyarkece ana mana, a'a wai ya kawo duka, ɗari ya ce, ɗari ya ce, su ba su ba. Shi kuma wancan da ya kawo kwano kwano ɗaya, ka kyalkace da dariya, ne Allah zai da kwanan dabino. Su ba su ko fa ƙwaya ɗaya ba su kawo ba fa. Shi munafiki ba zai ba, idan wanda ya yi da yawa su ce dare, wanda ya ba da iya abin su ce haka, ba abin da za ka yi. Su sharri. Yau da a ce al'umma da suke kiran kansu musulmi, musulmi na gaskiya ba munafunci, in an tashi neman taimako ba haka za a gan shi ba. Amma zai ga mutum ya hana kuma ya ƙoƙarin hana ma wani, shi zai tama wasu wasiya da Allah nan. Wata ran muna irin mitin na majalisi da ake, kasan duk masallatanmu 28 muke zagayawa, tun ba su fi masallatai huɗu ba, kuma 'yan masallacin ne suke ɗan haɗa kuɗinsu ba daga asusun masallaci ba, su suke taksin ɗin kansu, mai ₦100, mai 1000, mai waye, ake shan shayi, wani bin hakka jiyo suke dafawa, ba kwandalar kowa. Amma wani sai zo ya gitta, sai gana ta shan shayi. Kaga inda suke cinye kuɗinmu. Duk baran nan da ake, kuɗaɗenmu ne ake ciya. Kuɗinku a yaushe ka ba da kuɗin? Bayan Allah sun haɗa kuɗinsu suna yi don abin nan, a'a shi sai ya ce kaga kuɗinmu ne ake cinya, kuma shi kwandala bai bayar ba, bai ma san me ake ba. Allah ya tsare mu da harkar munafunci yan uwa. To kun ga ɗabi'unsu, sai Allah ya ce nasullaha, sun manta fa da Allah su munafukai, sun manta da bin dokokin Allah, sun manta da gobe kiyama tana nan. Allah ya ce fa nasiyahum, shi ma Allah ya manta da su. Allah baya mantuwa, mana ya ƙyale su cikin wannan shirmen da suke, su tsammani suke su wayo gare su, ba su nan ba su can, su zo cikin musulmi su tare ake, kuma wurin mu na can kafirai su ce tare suke. Allah ya ƙyale su cikin wannan ɗimuwar tasu. Allah ya ce innal munafiqina humul fasiqun, munafikai fa su ne fasikai. Fasikai in munafunci ya kai aka wato na aqida ne, to fa abinan kafirci ne.
Fasikanci ana nufin kafirci. Humul fasiquna ma'ana humul kafirun. In kuma ya tsaya munafunci ne amali, bai zama na aqida ba, suna nan a da'irar musulmi. Amma abin da suke yana rushe musu lada. Allah ya ce wa adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kufara nar jahannama. Ya yi alƙawari, wa'ada Allah ya ce ya yi alƙawari ma munafukai maza da munafukai mata da kafirai. Kun ga aka yi adafin su da kafirai. Me aka yi masu alƙawari? Na jahannama. Wutar jahannama ita aka yi masu, shine sakamakon su, ita ce makomarsu. Su ma Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta. Hiya hasbuhum. Allah ya tsare mu. Allah ya ce ta ishe su, hasbuhum, ta ishe su, ba za su nemi wani abu ƙari ba don azaba ta kai azaba. Wala anahumullah, kuma Allah ya tsine masu. Walahum azabun muqim, kuma suna da azaba ta yau da kullun, shine muqim, abin da zaka zauna cikin shi kullun, azabun muqim. La ilaha illallah. Ku dubi abubuwa na narko da aka jero, an hada su da kafirai, kafirai ma aka ce suna sama su, su munafukai suna ƙasa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, suna ƙasan ƙasa, kafirai na saman su. Sannan kuma masa alƙawarin jahannama, za su dawwama ciki. Sannan aka ce ta ishe su ga la'anta ta Ubangiji, kuma za su zauna cikin wannan yanayi na azaba ta yau da kullum mai karuwa. Allah ya tsare mu. An nuna man lokaci, saboda kar mu yi abin da ba zai shiga cikin abin da ake so a ɗauka ba, da sai mu ƙara wannan ayar saboda a sami bayani na su kuma muminai sifofinsu, amma sai mu kwana da shirin darasinmu na gaba insha Allah za mu karanta wannan siffofin muminai. Sai kai ka je kai nazari, su dai munafukai ga siffarsu. Allah ya sa ba mu cikin su, ya zama kullum umarni muke da kyakkyawa, hane muke ga mummuna. In an ce mu bayar, mu ɗau iya abin da Allah ya hore mana mu bayar. Wannan shine kuma kullum ya zama muna tuna Allah, ba muna manta shi ba. Naskurullah fi qalbina wa fi a'malina ko wa fi jawarihina, ko yaushe zama muna ambatan Allah. Wannan shine kishiyan abin da aka faɗi nasu. Su sun manta da Allah, ba sa sadaka, gashi sannan kuma bayan nan sun riƙe hannunsu kam, sannan ba sa umarni da kyakkyawa, sannan kuma suna yin umarni ma da mummuna ne. Allah ya tsare mu. Wannan za mu tsaya wa abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan waɗannan ayoyi da muka karanta masu albarka. Allah ya ba mu fahimta sai ba mu ikon aiki da su.